Abubuwan da ake so a yi bayan kwanciyar aure, na farko ana son a yi fitsari, because shi fitsari yana taimako sosai. Mun san cewa idan aka yi wannan al'amari, akwai some bacteria, more likely bacteria su shiga ciki, because an yi shafe-shafe, an yi taɓe-taɓe da sauransu. So ana tura wa'insu abubuwa a ciki. Wa'insu ma suna amfani da su lubricant, wa'insu suna amfani da abubuwa stuff kala-kala. So a yayin wannan process ɗin ana inserting wa'insu abubuwa so to the uterus. Idan kuma aka ji contraction na fitsari, immediately aka gama, sai a je a yi shi, because yana helping ya flushing wani bacteria ko wani infection da zai shiga a yayin wannan intercourse ɗin. Idan aka je aka yi fitsari, za a yi emptying bladder, zai taimaka sosai. Abu na biyu shine a wanke baki, mouthwash. A yi amfani da mouthwash, antiseptic mouthwash, ba brush da Maclean ba, because brush da Maclean wani zubin ba a buƙatar su a wannan lokacin. Antiseptic mouthwash. Antiseptic mouthwash shine shi wannan is a medicinal, kamar shi ma magani ne. Wani mouthwash za ku gan shi na ruwa ne haka. Shi ana sa shi a kurkura baki da shi. Shi yana kashe duk wani bacteria, because ana yin oral sex. Shi amfanin wanke bakin after sex shine ana yin oral sex. Oral sex shine sex da baki. Ana sa baki a can al'aura da sauransu. So shi ma in the process of wani abun ana iya inserting wani bacteria a baki, ko daga bakin a contaminating din vagina. So kun ga amfanin wanke vagina ko wancan al'amari kenan. A wanke baki da mouthwash yana kashe wasu ƙwayoyin cuta da zai shiga through wannan intercourse ɗin da ake yi. Sai kuma na gaba shi sai tsarki. Tsarki is very important. A natsu a wanke al'aura, kuma in aka tashi wanke al'aura, a wanke shi da ruwan ɗumi ba da ruwan sanyi ba, because ruwan sanyi more likely akwai bacteria wanda ana iya ɗaukan su ta ruwan sanyi, tsarkin ruwan sanyi. Kuma a lokacin da aka yi wannan intercourse ɗin, gaban mace ya buɗe sosai, komai zai iya shiga ya affecting ɗin al'auranta. So ana so a samu ruwan ɗumi, ruwan ɗumi a wanke, because shi ruwan ɗumi yana kashe bacteria na ruwa, ko da a ce kuma bai kashe ba, yana rage musu ƙarfi. So a samu ruwan ɗumi daga namijin har macen. Yawan tsarki da ruwan ɗumi after wancan abun yana da amfani. Ke mace zai ɗan matse ki, zai matse miki al'auranki. Kai kuma namiji zai iya ƙara maka ma wani erection a lokacin. Zai iya sa ka ji cewa kana iya ma komawa, because shi ruwan ɗumi yana raising ɗin penis ne, yana jijiyoyin wurin da sauransu. Kuma kana jin ƙarfi, kana jin lafiya. A yi tsarki is very important. A yi tsarki daga wanke al'aura yanda ya kamata mace. Anus ɗinki, anal ɗinki is very important. Ki natsu wurin wankewa da kuma wurin yin fitsari. Ki tabbatar kin empty ɗin bladder ɗinki. So wa'annan abubuwan suna da amfani, suna da amfani. Kuma idan aka yi, sai a sha ruwa. After wa'annan abubuwan da aka yi, sai a sha ruwa. It's very very important a jiki gaskiya. After wannan abubuwan, ruwan ma da za a sha ya zama cewa ruwan ɗumi ne, ya zama ruwan ɗumi ne, kamar shayi mai citta a ciki ko mai cinnamon a ciki, ko mai ga sunan dai, because su wannan suna helping wurin flushing, emptying ɗin lafiyanka da sauransu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Abubuwan da ya dace a yi kenan. Allah ya sa a mai da hankali, because yin haka ɗin shine yake sa a ji cewa an kiyaye wayansu infection wurin yi da kafin a yi. Hygiene is very important, because hannu ya shiga ciki, baki da sauransu. So it's very very important a dinga empty ɗin bladder after sex, insha Allah.